Kashi. Ana dai wata ga wata, masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. An dai gurfanar da Hafsa Chuchu a gaban kotu, wacce ta amsa laifinta da bakinta akan cewa ita ce ta kacaccaka wa Nafi'u marigayi wuƙa. Amma sai dai kuma da gurfanar da ita a gaban kotu, za ku yadda ta bayyana wa alƙali cewa ita ba ita ce ta kashe marigayi Nafi'u ba. To abin tambayar anan shine, shin waye ya kashe marigayin? Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ƙara sauraron yadda jami'in rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Haruna Abdullahi Kiyawa ya ƙara yin wasu bayanai akan binciken da suka tabbatar sun gano tsakanin akan zargin da ake yi wa Hafsa Chuchu da kisan Nafi'u. Tabbas dai lamarin da na Hafsa ya ƙara kiɗima al'umma, yayin da dai a gaban kotu ta amsa cewa ba ita ce dai ta kashe marigayi Nafi'u ba, alhalin kuma da a baya ta amsa laifinta ita ce ta caccaka masa wuƙa ya sheƙa haɗe zuwa barzau, amma kuma yanzu ta musanta zargin hakan, yayin da wasu masu kafa danganta laifin akan cewa lauyoyi ne dai suka kissa mata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Lamarin Hafsa Chuchu dai yana nema ya taya tarzoma da kuma barin baya da kura, yayin da dai a farko dai ta amsa laifin ita ce ta caccaka wa marigayi Nafi'u wuƙa, amma kuma yanzu dai ta musanta zargin akan cewa ita ba ita ce dai ta kashe marigayi Nafi'u ba. A yau ne dai 27 ga watan Disamban shekara ta 2023 aka dai gurfanar da Hafsa Chuchu a gaban kotu a bisa tuhumarta. An dai gurfanar da Hafsa Chuchu ne dai a wani kotun majistare da ke 'Yan Kaba. Hukumomi sun gurfanar da matashiyar nan kuma matar aure wadda ake wa laƙabi da Hafsa Sirajo, wadda aka fi sani da cewa Chuchu, a gaban kotu bisa zargin kashe matashi mai suna Nafi'u Hafiz Gwarando da kuma yunƙurin kashe kanta. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce an gurfanar da Hafsa Sirajo ne tare da ƙarin mutum biyu a gaban babban kotun majistare da ke unguwar 'Yan Kaba a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano Dabo da ke ƙasar ta Najeriya. Ɗaya daga cikin lauyoyin waɗanda ake tuhuma, Barista Rabiu Sidi, ya ce takardun kotun sun nuna cewa an tuhumi mijin Hafsa ne da wani malami da kuma ƙarin wani mutum da haɗa baki wajen ɓoye babban laifi da kuma bayar da bayanan ƙarya. Sai dai kuma da aka ƙara karanta wa ita Hafsa Chuchu bayanan nata akan cewa ta amsa laifi akan cewa ita ce ta kashe marigayi Nafi'u Hafizu Gwarando. Hafsa Chuchu dai ta musanta zargin akan cewa ba ita ce dai ta kashe marigayi Hafizu Gwarando ba, wanda abun ya matsar gagarumin ba al'umma mamaki, kamar yadda dai gidan jaridar DW Hausa suka wallafa akan cewa dai an gurfanar da Hafsa Chuchu a gaban kuliya, sai dai kuma ta musanta zargin akan cewa ita ba ita ce dai ta kashe marigayi Hafizu Gwarando ba. Alhalin kuma masu sauraro, idan ba ku manta ba, ta amsa da bakinta kuma a cikin bidiyo akan cewa ita ce dai ta kashe marigayin Nafi'u Hafizu Gwarando, amma sai dai kuma yanzu ta musanta zargin. Sai dai kuma tabbas dai wannan abin da Hafsa Chuchun ta ƙara bayyana a gaban kotu ya ƙara jefa al'umma cikin ruɗani. A dai cikin kotun nan take dai baristocin lauyoyin da suke ƙare ita waɗanda ake zargi, wato Hafsa Chuchu da mijinta da kuma malamin da ya zo zai yi wanka, sun dai nemi kotu da ta bayar da belin waɗanda ake ƙara, amma masu gabatar da ƙara sun nemi kotu ta ba su dama su yi nazarin wannan buƙata kafin bayar da matsayinsu. Sai dai kuma mai magana da yawun 'yan sandan Kano SP Abdullahi Kiyawa ya ce waɗanda ake zargin sun amsa dukkan laifukan da ake zargin su da aikatawa. Daga nan kotu ta ɗage zamanta zuwa ranar 8 ga watan Janairu don yanke hukunci akan buƙatar da kuma ba da belin. Kasalika dai kuma ga dai wasu furuci wanda shi SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi, da dai mu sako muku bidiyon ku saurara.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi muku alkawari na sanar da ku game da bincike da muke gudanarwa akan zargi na kisan kai da ya faru a unguwa uku, a cikin ikon Allah mun dai kammala bincike. Idan za ku iya tunawa, ranar 21 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023 akwai ƙorafi da aka samu na kisan kai a unguwa uku, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarni aka kama wata matar aure mai suna Hafsat Sirajo, 'yar kimanin shekaru 24, wanda aka kama ta da zargin kisan kan wani matashi mai suna Nafi'u Hafiz ɗan kimanin shekaru 38 bayan rikici ya haɗa su a cikin gida. Binciken 'yan sanda a wannan lokaci ya kai ga kama mutane guda biyu. Akwai mijinta mai suna Ɗayyabu Abdullahi ɗan kimanin shekaru 38 da kuma wani mai suna Malam Adamu ɗan kimanin shekaru 65 wanda aka kama su wato da zargin yunƙurin ɓoye shi wannan laifi da aka aikata na kisan kai, sannan kuma da ba wa jami'an tsaro bayanai na ƙarya akan musabbabin wato wannan mutuwa. A yau ɗin nan 27 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023 an gurfanar da Hafsat Sirajo da laifuka guda biyu. Na ɗaya akwai yunƙurin kashe kanta da ta yi, na biyu kuma akwai zargi na kisan kai da ta yi, wanda kuma dama idan mutum ya yi irin wannan hukuncinsa kisa ne. Haka zalika mijinta mai suna Ɗayyabu Abdullahi da Malam Adamu an gurfanar da su da laifukan haɗin baki da kuma ɓoye abu na gaskiya da ya faru, sannan kuma ba da bayanan ƙarya. Gaba ɗayansu duka sun amsa waɗannan laifuka da ake tuhumarsu da su, kuma an gurfanar da su a gaban kotu mai lamba 37 Magistrate da ke 'Yan Kaba a nan Kano domin a musu hukunci. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Hussein Gumel.
Wannan dai kenan sanarwa kai tsaye da kuka ji daga bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa akan batun kisan aika-aikan da ita Hafsa ta yi wa marigayi Nafi'u Gwarando. Sai dai kuma bayan kisan da kuma bayan amsa laifin nata da ta yi nan take lokacin da asirin ya tonu, har aka mata bidiyo ta bayyana kan to ita ce dai ta caccaka wa marigayi Nafi'u wuƙa, kuma kazalika hakan aka yi da aka buɗe gawar aka tarar da caka-cakan wuƙa a jikinsa bala adadin. Sai dai kuma abin tuntuni ya fara shige al'umma duhu. Daga bisani kuma wasu ƙawaye da kuma wasu al'umma kowa ya fara bayyana irin nasu ra'ayin da kuma fahimtansa akan cewa tun asali dama dai akwai soyayya da kuma alaka mai ƙarfi tsakanin Nafi'u da kuma ita karan kanta Hafsa Cucu tun ma kafin ta yi aure. Tun daga nan dai har malamai suka zo suna magana da kuma jan hankali akan matan aure don Allah da su guji yin besti a gefe. Wasu lokutan dai an san cewa mazaje ne dai suke side chick, amma yanzu dai wato duniya ta canza, yayin da matan aure su kuma so koma dai yanzu ne masu side chick a gefe. Shi yasa dai tabbas lamarin Hafsa Cucu abin nata dai yayi yawa, ga laifin tuhuman kisan kai, ga kuma cin amanan aure da kuma butulcewa umarnin addinin musulunci wurin cin amanan aure da kuma kashe musulmi. Tabbas dai wannan lamarin na Hafsa Cucu ya tada ƙura matuƙa. Sai dai kuma dai ba abin da ake buƙata sai dai a ci gaba da taya marigayi Nafi'u addu'a da Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, kuma ya Allah ya Ubangiji Allah ka shirye mu. Haka zalika dai muna ƙara kira ga masu aikata irin abubuwa irin na Hafsa Cucu, domin ita kaɗai ce dai nata ya fito fili. Akwai waɗanda suke aikata abubuwan da ya fi nata ma, wataƙila Allah yana son ta da rahama ne dai yasa nata ya bayyana, ko kuma dai lamarin dai kawai ba cewa komai. Mun dai tabbas lamarin kisan da Hafsa Cucu ta yi wa marigayi Nafi'u abin ya matuƙar ba al'umma mamaki da kuma haushi. Ya za a ce tsohon saurayinki kuma ki aure, amma ya dinga bibiyan ki har cikin gida, kuma ya dawo cikin gidanki ma ya tare ya zauna. Har wasu ma suke magana akan cewa dai mata ce mai mazaje guda biyu a Kano, a kashe ɗaya a bar ɗaya, lakabin da wasu suke kenan.